ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke Rijiyar Zaki, domin ci gaba da abin da muka faro na tafsirin Alƙur'ani cikin Suratul Ahzab. Idan ana biye da mu a zaman da ya wakana, mun gangaro kammala fashin baƙin aya ta 25, innal muslimina wal muslimat. Gabar da ta rage mana shine qaulullahi jalla wa ala, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Da masu tuna Allah ko ambaton Allah madaukakin sarki da yawa a cikin maza, da kuma masu tuna Allah da yawa ko ambatansa a cikin mata. Zikrullah, kamar bayanin da ya gabata, ko dai ya zama innahu min az-zukri ko min adh-dhikri. Wannan kalmomi guda biyu su ne suke tattare halarto da Allah jalla wa ala a cikin zuciya, da tuna irin ni'imomin da Allah jalla wa ala yake yi wa bawa da kulawarsa gare shi. Dole ne mumini ya zamto yana tuna Allah, domin idan ya zamto a cikin zuciyarsa ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan zai taimaka mai wurin samun saiti da kuma lura da abin da zai je ya zo. Kuma wannan ai shine abin da dama yake bambanta tsakanin wanda ya imani da Allah da ranar lahira da wanda yake ɗaukan abin kamar ba gaske ba. Me yasa galibi sai Allah ya ce in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira, haka na manzansa? Ma'ana dan wannan izamto yana cikin zuciyarku a ajiye. A koda yaushe wannan kuke ranku shi yake kai kawo a kansa. Sai ya zama ko da mutum ya so ya zarme, ya yi abin da ba daidai ba, to wannan abin sai ya masa birki. Don haka waɗanda kenan a nan sai mu ce waɗanda ko da yaushe Allah yana cikin zukatansu, a ko da yaushe suna masu halarto da girman Allah, a ko da yaushe suna masu halarto da ma'anonin umarni da hani wanda Allah jalla wa'ala ya musu umarni da shi. Idan kuma mun fassara wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, ana maganar annahu min adh-dhikri, daga ambato, shine ma yajri ala lisan. To su kuma waɗannan ko da yaushe masu karanta umarni da hani ne da ayoyin Allah jalla wa'ala, da koyo da koyarwa da isarwa ga mutane. Wannan duk haɗe suke. Kusan sai ka ce duk wanda ya zamto cewa ambatan Allah a iya harshensa yake, amma ba a ga tasirin wannan ba a cikin zuciyarsa da gabansa, to akwai saura, bai yi irin ambatan da wato za a cira masa tuta ba, bai yi irin ambatan da zai sami yabo ba. Waɗanda ake nufi waɗanda za su rabauta a nan su ne waɗanda suka tattare ma'anonin guda biyu, domin su ne mafiya ƙololuwa na masu tuna Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah jalla wa'ala ya ambaci wannan sifa wadda ita ce sifa ta ƙarshe ta 10, sai ya ce a'adda Allahu lahum maghfira. Allah ya tanadan musu gafara wa ajran azima, da kuma lada mai girma. Da farko, bisa ta'ada da ɗabi'ar Alƙur'ani ta in ya ambaci irin wannan gaɓar, sai ya ce gaɓa ta wanda ya yi abin bajinta, sai ya ce to an riga an tanada masa kyakkyawan makoma, saboda wannan ya fi isa matuƙa wurin zaburar da shi, saboda wannan ya gwada maka cewa ladan an riga an tanade shi, yana nan yana jira. Kamar yadda a baya muka yi bayanin wannan irin su uiddat lil muttaqin, uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, uiddat lil kafirin. Duka wannan dan ya ba da saƙon cewa to fa mutum ya shiga taitayinsa. Idan ka kyautata, to kaɓakin da aka tanada yana nan, Kawai jira ake ka mutu ka shiga. Kamar yadda in kishiyarsa ne, shi ma yana nan a tanadi. Sai ya ce a'adda Allahu lahu, sai bai yi ta'bir bil mudari' ba, sai ya ta'bir bil madi, domin ya bayyana cewa annahu tahqiq ne, ba ta'liq ba ne, tabbas abin haka ne zai wakana. Al-maghfirah, gafara. Gafara, malamai suka ce shine Allah ya kankare wa mutum laifin da yayi kuma ya rufa masa asiri. An samo lafazin ne min al-maghfar. Maghfar shine kwalkwali, abin da masu hawa doki suke sawa a kansu. Zaka ga ai zai kare kan mutum ga barin in ya faɗi ya samu wata matsala. To kai ka ce bayan wanda Allah ya masa maghfira, bayan yayi kuskure din, yayi ba daidai ba, ya cancanci Allah ya kama shi ya damƙe shi, amma saboda falala ta Allah jalla wa ala sai ya kankare mai wannan zunubin, ya masa afuwa. Bayan ya mai afuwa kuma ya rufa masa asiri. Wannan yana cikin rufin asirin, izamto mummunan tasirin wannan saɓon bai bibiye shi ba. Domin idan Allah ya ga dama, mutum zai iya yin laifi, Allah ba zai kama shi da zunubin ba, amma tasirin wannan laifin da ya yi sai ya gan shi ko dai a cikin iyalinsa, ko a cikin dukiyarsa, ko a cikin lafiyarsa. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa, wallahi ina gane na saba wa Allah da zarar na samu tangarɗa akan dabbata, ko na samu tangarɗa da iyalina, ko na samu tangarɗa wurin hulɗata. To wannan yana daga cikin atharu zunub, wato tasirin da zunubi yake bibiyar, wato yake yi wa bawa bibiya. Wataƙila wani ya ce, to me hikimar bibiyar? A cikin bibiyar malamai suka ce ana samun cikar kafara. To amma kaga a lokaci guda an kai ka ce an kama ka da laifin, amma a nan duniya. Ita kwa maghfira, in Allah ya maka maghfira, to ba zai kama ka da ita ba a duniya, kuma ba zai kama ka da ita ba a lahira. To ta nan ne ma wasu malamai suka ce al-maghfira a'la manzilatan min al'afu. Gafara ta ɗara matsayin afuwa, ta ɗara matsayin, duk sun yi tarayya wurin goge zunubin, amma ita maghfira tana da daɗi akan cewa za a suturta ka, ba za a tozarta ka ba a nan duniya, tasirin abin ba zai bi ka ba a lahira, ba wanda zai sani. Wataƙila za mu iya yin istinasi bima thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah jalla wa ala ranar tashin alkiyama zai kusanto da bawa, sai ya mai lissafi, ya ce a ta'rifu dhanba kaza, ka tuna laifi kaza da kai? Sai ya ce na sani. Yayi ta lissafa mai laifi kaza, ya ce Allah na sani, Allah ba na ja. Sai Allah ya ce to yau zan suturta ka, na rufa maka asiri kamar yadda na rufa maka asiri a duniya. Malamai galibi suna kawo wannan ƙarƙashin wato mutum ko da Allah ya jarrabe shi da wani saƙo, to yayi ƙoƙari kai ya tallata, kada ya dinga bayyanawa, ballatana har ya dinga fariya da abin yana alfahari. Mun ga yanayin yadda rayuwa ta canja, mutum ya je ya ta'asa, ya zo yana ba da labari, ko ma sanda yake ta'asar ya ɗauki hoton ta'asar, yana ganin shi ba wanda ya isa, shi karansa ya kai tsaiko. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Ba a yin wasa da Allah. Idan mutum yana cin ƙasa, to ya kiyaye ta shuri. Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin a yi masa ‘yan garanci. Don haka ya ce a'adda Allahu lahum maghfira. Wannan yayi daidai da qaulullahi jalla wa ala da ya ce wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan gafarar ita ce kadai idan mutum ya shiga ƙarƙashinta, to zai iya samun rabauta kuma ya je gaban Allah madaukakin sarki ba lafiya lafiya. Allah ka samu cikin waɗanda za ka yi wa gafara. Za mu ga daga cikin falalar Allah jalla wa'ala ya sanya kai ka ce wannan sifofi da aka ambata, shin ana nufin a su ne kaɗai ake samun gafara? A'a, su ne tushen samun gafara. Amma wa illa za mu ga an ambaci wasu ta'adu wanda in dai musulmi ya kula da su, shi ma zai rabauta da gafara Allah. Misali, yanzu ka ɗauki watan Ramadan. Hadithu Abi Hurairah fil Bukhari wa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga azumtar watan Ramadan.
Cikin imani da neman lada sababi ne na maghfira. Haka na ya ce man qama, man sama Ramadan, shine na azumta din, man qama kuma na sallata. Kaga duka wannan yana daga cikin asbabul maghfira. Haka na yana daga cikin asbabul maghfira faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Bukhari: man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuh. Wanda ya aikin hajji bai yi batsa ba, bai yi husuma ba, bai fasikanci ba, zai dawo daga aikin hajjin nan tamkar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Duk abin da yayi an kankare masa zunubi. To duka wannan, ƴan uwa masu albarka, yana cikin falalar Allah ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya shar'anta mana hanyoyin da za mu bi mu sulhunta da shi, mu samu kankarewar zunubi. To sai mu je aya ta 36, sai Allah jalla wa ala ya ce mi 35. Eh, khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Ahsant, barakallahu fik. Allah jalla wa ala ya ce bai kasance ga wani mumini ba, namiji ko wata mumina mace, idan Allah maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam sun yanke wani hukunci, izamto su kuma suna da wani zaɓi na kankin kansu koma bayan hukuncin Allah da manzo. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to haƙiƙa ya ɓata ɓata mabayyani. Dokacin riwayoyin da aka samu daga magabata akan sababin saukar wannan ayar kusan suna gwada cewa wannan ayar ta 36 ta sauka ne akan neman auren Nana Zainab bintu Jahsh, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa yaransa ko baransa ɗan gidansa Sayyidina Zaidu ɗan Haritha ɗan Shurahil rahmatul radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abdullah ɗan Abbas ya ba da labari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi takakkiya, ya tafi haurin har gidan suna na Zainab, ya je yana neman aurenta, amma ba kansa yake nema ba, yaransa yake nemawa, shine Zaidu ɗan Haritha radiyallahu anhu. To da suka ji cewa Zaidu ne, sai a farkon lamari sai suka ɗanyi turjiya, kasancewarsa za mu zo mu ji asalinsa bawa ne, ita kuma baƙuraishiya ce, Hashimin dangi, domin suna da nasaba, suna haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ‘yar gwaggon manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, Umaima ibnatu Abdul Muttalib, ita ce ta haife ta. Don haka a wannan matakin sai ta ɗan yi timbe, take ganin cewa ya za a ce Zaidu ne zai nemi aurenta. Haka na ɗan uwanta Abdullah ibn Jahsh shi ma ya ce gaskiya ba zai yiwu ba. To a daidai lokacin sai Allah ya saukar da wannan ayar.
To aya tana sauka, ba su da ragowar zaɓi sai ta miƙa wuya, aka zo aka yi aure. Kenan idan bisa ga wannan ƙaulin ne, to malaman tafsiri suna ganin wannan ayar makkiya ce, tare da cewa surar baki ɗayanta madaniya ce. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a sanya wannan ayar a ciki saboda dacewarta da ragowar me jigo ɗin, jigon ragowar ayoyin da maganar da ake yi ga batun da ake yi. Don haka ita kuma ta dace da wannan, sai aka haɗa ta da ‘yan uwanta. Mun gane wannan ko? Amma Jabir ɗan Zaid cikin magabata ya rawaito cewa sababin da ya sa wannan ayar ta sauka, cewa Ummu Kulthum, ‘yar gidan Uqba ɗan Abi Mu'ayt, dama ta kasance ita ce farkon mace wadda ta yi hijira. Da ta zo sai ta tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ta ce, "Ya Rasulallah, wahabtu nafsi laka, na baka kyautar kaina ka aure ni." Wanda wannan mun san yana cikin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da nassin Alqur'ani, wa imra'atan mu'mina in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Da ta wannan maganar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ya aurar da ita ga Zaidu dan Haritha radiyallahu anhu. Wannan ya faru kenan bayan sun rabu da Nana Zainab. Mun gane wannan? To sai wannan abin bai yi wa ita Ummu Kulthum ‘yar Uqba ɗan Abi Mu'ayt daɗi ba. Sai take ganin ya haka, har ma take cewa, tace, "Ai ni annabin sallallahu alaihi wasallam na so, ba yaransa ba, ba Zaid ba. To amma gashi kuma ikon Allah sai ya aurar da ni kuma ga wanda yake da asalin bawansa." Tace, "Amma na yarda." Wasu cikin magabata sun ce wannan shine dalilin saukar aya. To koma dai wanne ne a ciki, zamu ga ayar kai tsaye tana da alaƙa mai ƙarfi da kissar ita na Zainab ɗin, wadda nan kurkusa zamu shige ta. Zamu ga Allah jalla wa ala a wannan gabar yayi amfani da wa ma kana, bai kasance ba, kamar ka ce kwata-kwata bai kamata ba, kwata-kwata ba zai taɓa ma yiwuwa ba. A tsarin da Allah jalla wa ala yayi, in dai mutum ya ƙoshi da imani, to ajiye ra'ayinsa yake ya ɗau abin da Allah da manzo suka zaɓa mai, ko da ko wannan abin bai masa daɗi ba. Ai da zarar Allah ya yi zaɓi, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi zaɓi, to mumini ba shi da wani sauran zaɓi. Wannan shine asali. Idan kaga ana ja in ja, to akwai matsala. Wannan an sauka daga asali kenan. An gane? Kenan da ya ce idza qada Allahu wa rasuluhu, zai iya ɗaukan ma'anar idan Allah da manzansa suka nufi su yanke wani hukunci. Ma'ana tun gabanin ma su yanke ɗin kenan. Idan Allah da manzansa suka nufi su yanke wani hukunci, qada sai ya ɗauki ma'ana azama, idan suka nufi su yanke wani hukunci, to a irin wannan gabar babu sauran zaɓi. Kawai kai zaɓinka shine ka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, mun yadda. Shikenan kawai maganar. Wannan shine muqtadal iman, shine abin da imanin yake farlantawa. Amma in aka yi wani abu koma bayan wannan, to akwai matsala. To a ƙarƙashin wannan ne malamai suke kawo matsala, suka ce umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba mataki guda bane. Nan umarnin da Allah yake cewa bai kamata in Allah da manzo sun yanke hukunci ba, izanto kai kana jin cewa a'a dama kaza akai. Nan ana nufin umarni na wajabci, umarnin da babu wani sassauci a ciki. Amma wa illa akwai umarnin da yake, akwai abin da yake zuwa da siga umarni, amma ba umarni bane kai tsaye, shawara ce. Malamai suna buga misali da shawarar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba wa manoman Madina. Ya wuce ya gansu suna yi wa dabino kilili, su sarrafa su abin da za su yi, su yayyafa wa dabino abin da za su yayyafa mai domin ya bura da wuri, ya yi kyawu, ya nuna, ya yi zaki. Manzo Allah cewa abin da ake kira at-ta'bir, sai ya ce ai da kun bashi ma ba ku yi ba din, zai iya yi.
Su sai suka fahimci cewa kamar yana ce musu ku bar shi kada ku umarni ne. Sai suka fahimci annahu kharaja makhraj al-amr, da haka sai suka bari. Sai kuma aka samu tangarda a shekarar, ya zo ba yadda ake so ba ta ɓangaren zaƙinsa da kyawunsa da yawan 'ya'ya. Sai suka zo suka ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, gashi dai kamar yadda kuka ce da ma mun bari ba mi ba, to kuma mun bari, kuma Allah da ikonsa an samu tangarda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, antum a'lamu bi umuri dunyakum, al'amarin ku, sha'aninku na duniya ku kuka san shi. Ma'ana wannan karina sai ta nuna ai ba umarni na baku ba, a'a, shawara ce cewa in Allah ya ga dama zai iya yi a hakan, kuma ba haka ba ne, haka ne. To Allah da hikimarsa kuma sai ya hana shi. Dan haka malamai sai suka ce wannan ba dole ba ne. Wanda zaka iya ba da ɗaya misalin, da aka tafi yaƙin Badr, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wurin da ya kama ya zauna. Mun tuna kissa ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, wanda ake kiransa Al-Hubab ibn al-Munzir, ya ce, ya Rasulullah, nan gurin da ka zauna, shin ka zauna ne saboda dabaru na yaƙi da ƙoƙarin yin makirci ga abokin gaba, ko umarni ne Allah jalla wa ala ya ce maka ka zauna a nan? Sai ya ce, a'a, na zauna nan ne saboda dabaru da makirci ga abokan yaƙi. Sai ya ce, to ya Rasulullah, wannan dabarar ba za ta cika ba a nan. Kamata ya mu koma mu hana su shan ruwan nan, mu sanya ruwan nan a bayan mu yadda za mu tirsasa su, ƙishirwa ma makami ce, sannan mu tare hanyar da ruwan yake gangarawa zuwa gare su ta yadda ba za su sha ruwa ba sai mun ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙwarai ko wannan shawarar ta yi. Aka tashi aka koma. Kaga wannan ita ma karina ce da take tabbatar maka da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganar sa ba dukkaninta ba ne ake ɗaukan ta a matsayin umarni. To wannan dangane da magana kenan. To haka na ma malamai suka bi diddigi da kwakwafi na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce shin dukkanin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ana ɗaukan sa a matsayin shari'a, ko akwai irin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sa ala sabilil urfi wal ada, saboda haka ya taso ya ga al'ummarsa al'ada su ana yi kuma shari'a bata zo ta hana shi ba? Ya lamarin da sha'anin yake? Watakila wannan gabar ta biyu bata cikin karatun, bata buƙatar sai an shige ta. To za mu ga sai Allah jalla wa'ala a nan ya ce da sigar zancen sai ya ce idza qadallahu wa rasuluhu. Alhalin hukuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ya je da kansa ya yanke hukuncin, ya ce yana nema wa Zaidu auren wannan, ko kuma ya aurar da ita wannan ga Zaid, duk bisa ga riwayoyin da suka zo. Nan gurin yayi daidai da yadda a can gurin Allah jalla wa'ala ya sanya da'ar manzon Allah ita ce tamkar asalin da'ar Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. An gane? To amma sai ya ambaci ismul jalala, ya fara ishara gare shi dan ya nuna cewa waɗanda suka so su fito na fito da wannan umarnin, su sani fa kai tsaye suna neman yin fito na fito ne da umarnin Allah. Waye zai yadda ya ba wa kansa wannan damar yayi wannan gangancin ya ce bari ya fito na fito da Allah? Babu wanda zai soma wannan. Dan haka sai aka azzama abun, aka kambama abun cewa idan ma fa kuna jin akwai wani sauƙi a ciki, to babu wani sauƙi a ciki. Lafazin al-khiyara ana fassara shi da zabi. Masdar ne na takhayyara, ya takhayyaru khiyaratan. Sun ce wai wannan masdar ɗin a cikin Arabiya ba a ji shi ba sai a kan kalma biyu, akan at-tiyara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiyaratu shirkun, da kuma al-khiyara. Amma duk rago abin da zaka ji bisa ga wannan to ba masdari ba ne, sai dai ya zama jam'i. Kamar misali fil, jam'in safiyala, ya zo a hadithul Isra, ya ce ya ga me ganyen magaryar tiƙewa ka adhanil fiyala, kai ka ce kunnan giwa ne, ko haka ne? Ƴaƴan itatuwan kuma mithlu qilali hajar, kai ka ce yayi kama da tulun da ake sana'anta shi a ƙasar Hajar, ana manya-manya ne. An gane? To a shahid dai sun ce al-khiyara Da at-tiyara kamar su ne wato masdar arabi asil wanda aka ji inda al-arab. Ka san ita shi yare sama'i ne, yadda aka ji shi haka ake yin sa, tare da cewa a cikin sa ana samun ishtiqaqat, wal ilmu inda Allah ta'ala. Kuma wannan lafazin ai ya zo a cikin suratul Qasas, ko ma kana lahumul khiyara, ko haka ne? Ma kana lahumul khiyara. Allah jalla wa ala ya ce kana ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ko min amrihim, daga umarninsu. Ma'ana yana nufin jinsin duk abin da hukuncin da Allah da manzo za su yanki, ko menene, ba kawai a cikin mas'alar abin da ya shafi auratayya ba, domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ana la'akari da gamewar lafazi ne, ba iya dalilin da yasa lafazin ya zo ba. Kaga lafazin ya zo ne akan mas'alar aure, to amma a komai da ka sani a aqida ne, kada ka ajiye abin da kai ranka yake so, ko shehinka yake so, ko malaminka yake so, ka bar wanda manzon Allah da sahabbai suka yi. A mu'amala, a duk wani abu da ka sani a ibada, kada ka ajiye abin da Allah da manzo suka ce ga yadda za a yi, ka ce a'a, ku ga yadda kuka saba. To idan mutum ya wannan, wannan shine asalin bata kenan. To shi ma ƙarƙashin nan akwai qira'a, watakila tunda ba wani bambanci na ma'ana, kamar ba buƙatar sai mun ambata, sai mun ambace ta. Allah jalla wa ala ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sake ƙarfafa bayani ne akan cewa saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saba wa Allah ne. Saba wa Allah da manzansa kuma ba su da sauƙi. Matsawar kana so ka gama lafiya, matsawar kana so ka ci nasara, matsawar kana so ka rabauta da yardar Allah, to a hirɗinka ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zarar ka faɗa cikin haka, to kai tsaye zaka Allah jalla wa'ala zai yi fushi da kai. Kenan an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu. Kaga nan da ganganci mutum yana sani. Kaga wayancan wanda ake magana fa ijtihadi ne suka yi. Kusan inda zaka bawa abun fassara ta harshe mai faɗi, zaka ce ba sabawa Allah jalla wa ala suka yi ba da manzansa. To amma tunda Allah ya ce saban Allah ne, dole ka kira shi saban Allah. Domin me? Cewa yayi ayi nan, sai suka nemi su ɗanyi nan, sai ya ce a nan ɗin da na ce ai nan za a. To ina ga wanda dan Allah zai ajiye abin da Allah da manzo suka ce ai, kawai ya ɗauki layin son zuciyarsa. Shi kuma wannan me za a kira shi? Sunan ijtihadi ne. Idan mun ɗauki sababin nuzul ɗin da ita na Zainab take ganin ita ba Quraishiya ce, Hashimin dangi, kamar in an yi haka ai babu kafa'a tsakanin Qurashiyya da wanda yake bawa. Ba ijtihadi ba ne wannan? Ijtihadi ne tai. Mai ijtihadi kuma yana da rabo a ijtihadinsa. In yayi daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. To amma tare da haka sai aka ce ba daidai ba ne. To ina ga wanda shi ba ijtihadi yayi ba, tsagwaran san zuciya ne. To kaga wannan ai ya shiga uku. Allah kiyaye. Ƙarƙashin wannan ayan ne ma al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi ya ce za a iya istidlali da sarihin wannan ayar akan cewa kafa'a da ake da fuqaha suke magana a wurin aure ba a izina da ita. Kafa'ar da kawai addini yake la'akari da ita, ita ce kafa'a ta addini. Cewa in dai musulmi ne shi, to ko ƴar gidan ke ƴar gidan aluja ce, ko wanda ya fi kowa, to lafiya lau za a yi aure. Kun yadda da wannan? Kuma ba matsala? To za mu zo mu ji ba da daɗewa ba. Domin mace tana yi wa mutum yawa, kamar da hula da riga take maka yawa. In mutum ya sa hular da ta mai yawa, ya za ka gan shi, ko rigar da ta mai yawa? To za mu zo mu ji waƙi'ar na Zainab da Sayyidina Zaid. Domin sai da ta masa yawa, radiyallahu anha wa anhu. Ina.
Yace al-Imam al-Qurtubi ya ce abin la'akari kawai shine addini. Domin a nan wajhul istishhad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi la'akari da cewa jininsa bace, bai yi la'akari da cewa ba Quraishiya bace, Hashimin dangi ce. A'a, da ya kalli cewa irin yadda yake ji da Sayyidina Zaid dan Haritha, sai ya ɗauke shi, sai ya haɗa shi aure da jininsa. Wanda za mu ji cewa asali Zaidu an kamo shi ne, za mu ɗan taɓa tarihin Zaid kaɗan asalinsa, domin huwa min Bani Taghlib. Kun san kuma a yaƙe-yaƙen da ake a lokacin jahiliya, wato kawai sai idan wani ya maka sai ka kama shi ka ce kawai wa zai siya. Dama duk tsari ne na zalunci da danniya. Shi tsarin dama kama karya ai haka yake. Sautari wanda aka fi ƙarfi sai a danne shi. Wanda har babansa yake yin wani nazum yake cewa bakaitu ala zaidin walam adri ma fa'al ahayyun yurajja am atadunahu al-ajal, wane ne wane ne zuwa ƙarshe. To amma mun san jumhurin fuqaha, wanda daga cikin su akwai al-Imam Malik, akwai almajirinsa Sahnun, almajirinsa Mughira, almajirinsa Shafi'i, su sun ce gaskiya kafa'a ana yin ibra, ana izina da kafa'a a cikin aure. Saboda idan matar ta yi mai yawa sai a samu matsala. Asali shine dama namiji yawa mace yawa. Ko? Shi wannan ba matsala, za a zauna in ya ji ya gani. Amma idan ita kuma ta yi mai yawa tana ganin ba ajinta ba ne, to abubuwan sai su zama wasu iri. Allah ya kiyaye. To amma wataƙila ra'ayin farko ɗin da wanda al-Imam al-Qurtubi tare da kasancewarsa ba Malike ya zaɓa, kamar shine dalilai suka fi ƙarfafa, wal ilmu inda Allah, sai fa inda aka samu maslaha rajiha. Domin an samu da yawa daga cikin mawali sun auri waɗanda suke masu ƙololuwan nasaba. Misali Sayyidina Zaidu dan Haritha, mun gani ya auri Nana Zainab yar Jahsh. Al-Miqdad ibn al-Aswad ya auri Duba'a bintu Zubair, wadda take mai asali ita ma mai tushe. Haka na kuma Abu Hudhaifa ya aura wa Salim maulansa kenan, maula Abi Hudhaifa, Fatima bintul Walid ibn Utba. Haka na Sayyidina Bilal mai kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ƴar uwar Sayyidina Abdurrahman dan Auf. Kuma wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da haka, ya tabbatar da shi. To kaga in dai babu wata maslaha rajiha da za ta hana, to wannan addini kawai shine kafa'ar, wal ilmu inda Allah ta'ala. To sai mu tafi aya ta 37 ko? Haka ne? Allah jalla wa ala yake cewa annabinsa, ka tuna lokacin da shine wa iz, a nan dole ai taqdirin wadhkur, wannan tana da nazair da yawa a cikin Qur'ani, za mu ji a fashin bakin. Ka tuna lokacin da kake faɗa wa wanda Allah ya yi masa ni'ima, kuma kai ma kai masa ni'ima, kake ce masa ka riƙe iyalinka, ka ji tsoron Allah. Sannan kuma amma kai sai ka ɓoye wani abu a cikin zuciyarka wanda lallai Allah a nan gaba sai ya bayyana shi. Kana gudun zancen mutane da maganganunsu. Allah jalla wa'ala shine mafi cancantar wanda za a tsorace shi. Bayan Allah jalla wa'ala ya ce, bayan Sayyidina Zaidu ɗan Haritha ya kammala biyan buƙatarsa da Nana Zainab radiyallahu anha, sai mu muka aura maka ita. Saboda kada ya kasance akwai wani jin nauyi ko kunci ko damuwa ga muminai a yayin da suka auri matayen da yaransu da suka riƙe suka aura suka rabu da su bayan sun kammala buƙatunsu da su. Haƙiƙa lamarin Allah Maɗaukakin sarki abin zartawa ne. Wannan shine fashin baƙin ayar. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani saƙo cikin saƙunƙunan da Allah jalla wa'ala ya saukan masa da shi, to da kamata yayi ya ɓoye wannan ayar. Da sai ya ɓoye wannan ayar. Al-Imam Tirmidhi ya inganta wannan, kuma asalin hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, amma riwayar Anas ɗan Malik. To duk da wannan hadisin dole sai an zo an yi fashin bakin sa.
Shin ana nufin wannan ayar zargin manzon Allah take? Shin ta zo ne a siyaƙi na zargi ko ba siyaƙi ba ne na zargi? Babu wani abin zargi, tunda ba za ka ce mutum ya zama abin zargi ba har sai ya aikata saɓanin abin da aka umarce shi. To a doron ayar, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda yake nuna saɓanin abin da aka umarce shi? Babu. Wannan shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ba zargi ba ne kwata-kwata. Duk da ammatul mufassirin, lokacin malaman tafsiri, suna ganin kamar akwai siyaq ne na itab, bima fihim al-Kashshaf, al-Imam az-Zamakhshari a cikin Kashaf, shi yana ganin siyaqi ne na wannan. To amma shi kansa da ya kawo wannan, sai da kuma ya buƙatu ya ɗanyi wata kwaskwarima, domin akwai maganganun da kuma ka iya tasowa wanda za mu ji su daga baya. Malamai suka ce dangane da sababin nuzul, dalilin saukar wannan ayar, wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna lokacin da kake cewa wanda Allah ya masa ni'ima, suka ce wannan ta sauka ne sanadiyar Nana Zainab bintu Jahshin radiyallahu anha da Sayyidina Zaid dan Haritha, kamar dai waccan da ta gabata kenan. Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullah dan Mas'ud da Sayyidatuna Aisha da Sayyidina Al-Hasan ibn Ali suka ce daga cikin ayoyin da Allah ya saukar wanda suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nauyi su ne wannan aya. Za mu ji menene wajahin nauyin. A nan sai Allah ya ce wa iz, yayin da. Wannan ismu zaman ne ko mahallu min al-i'rab cewa maf'ul ne, yayin da, lokacin da, ko ma'ana akwai abin da aka shafe kenan. To takdirinsa shine ka tuna lokacin da ke, sai ya zama kenan wazkur, ko kamar yadda muka faɗa a baya. To a nan shi ma sai ya zama ko dai mina dhukri ko mina dhikri, amma na farkon ne ba na biyun ba ne, domin nan ai ba cewa aka je ka gaya wani ba, ma'ana kai ka halarto, ka tuna a zuciyarka ko ka tunatar da kanka, dan haka mina dhukri ne. Babu saɓani tsakanin mufassirun cewa wanda Allah ya yi masa ni'ima kuma kai ma kai masa ni'ima shine Sayyidina Zaidu dan Haritha. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Allah ta'ala ya yi masa ni'ima ne da imani. Ya yi masa ni'ima da kuɓutar da shi daga ƙangin bauta, da sanya shi a hannun farin jakada, hannun da ya fi kowane hannu iya riƙe abokin hulɗa. Domin za mu zo mu ji a cikin hulɗar an yi lokacin da ‘yan uwansa suka fahimci yana Makka suka zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi zaɓi, ya ce ba matsala, ka zaɓe ni ko ka zaɓe su. Ya ce gaskiya ni na zaɓi manzon Allah saboda daɗin zama alaihi salatu wassalam. Don haka kaga wannan duka ni'ima ne, wa an'amta alaihi, ko da ƙaddarawar Allah kuma wannan abin ya faru ko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ya ‘yanta shi, kai har ma yayi tabanni ɗinsa, ya ce ku shaida Zaidu ɗana ne, har ake ce masa Zaidu ibn Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haka aka yi ta kiransa har lokacin da ayar da ta haramta tabanni ta sauka, ita ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da kuma ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. To daga nan ne aka daina ce masa Zaidu dan Muhammad, sai ake ce masa Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha. Sayyidina Zaid shine Zaidu dan Haritha dan Shurahil, wasu kuma su ce Shurahbil Al-Kalbi. Mun faɗa asalinsa. Asalinsa an kama shi a matsayin bawa, kuma bawa ne na Nana Khadija radiyallahu anha. Ɗan uwanta ya ba ta kyautarsa, ita kuma sai ta ɗauke shi ta ba wa manzon Allah kyautarsa. A lokacin da aka yi kyautarsa bai fi ɗan shekara 8 ba. Mahaifiyarsa Tayyib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani gata da zai iya wa ɗan cikinsa sai da yawa Sayyidina Zaid ya ‘yanta shi. Bayan an daina kiransa Zaid ibn Muhammad, sai aka dinga kiransa Hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, badadayin manzon Allah. Shi yasa ɗansa Usama radiyallahu anhu in an tashi ake mai kirari da Hibbun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ibn hibbihi, badadayin manzon Allah.
Ɗan badaɗayin manzon Allah wanda yake na gaban goshi, radiyallahu anhu. Manzon sallam da ya tashi yayi mai tagomashi, sai ya ɗauki wata bararsa da ake kiranta Ummu Ayman, sunanta Baraka al-Habashiyya, ya aura masa. To sai dai da ta haifi Sayyidina Usama, sai kuma suka rabu. To bayan sun rabu ne kuma aka zo maganar auren Nana Zainab radiyallahu anha. Yana daga cikin falalarsa da darajarsa, dukkanin yaƙe-yaƙen da aka yi, musamman yaƙin Badr, duk ya halarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi shahada a ghazwatu Mu'ta, anan aka kashe shi a shekara ta 8 bayan hijira. Ya rasu yana ɗan shekara 55, radiyallahu anhu wa arda. Wanda in ban mance ba, wannan rundunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana mai wasici a zartar da ita ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Usama, wanda aka tura ta ila ahli Ubna. To manzon sallam yayi haka ne dan ya sakantawa Sayyidina Zaid, sai ya sa mai ɗansa yayi jagoranci, wanda a cikin wannan rundunar akwai manya-manyan almuhajiruna wal ansar, hadda su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Ita kuma Nana Zainab, sunanta na asali Barra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja mata suna, yace tuzakki nafsaha, wannan tana tsarkake kanta. To kuma Allah ya hana mu tsarkake kai ko? Ka fito ka ce ai ni na Allah ne, ai ni mutumin kirki ne, ai mu in dai amana ce, to in ka ba mu shi ba wanda zai wannan sai jahili. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ka kula a wannan zamanin na social media, kawai mutum sai ya fito yana yaban kansa. Ka yi haƙuri wani ya yabe ka. Ai jahilci ne wannan, da sanin ma rashin sanin kai. Ka dinga kawai ka zauna ka tara mutane kana yaban kanka. Ai juz bai kamata ba. Sai manzo Allah sallam ya mai da ita Zainab, yace sunanta Zainab. Nana Zainab, Allah ya ƙara mata yadda, ta rasu shekara ta 20 bayan hijira, lokacin tana da shekara 53, radiyallahu anha wa ardaha. To, kissar baki ɗaya wannan kacokan me ya faru? Da farko bari na ɗan yi mana abin nan ɗan gabatarwa. Kun san daga cikin abin da magabata suke cewa da yawa-yawa ba shi da tushe, akwai tafsiri da abin da ya shafi tarihi, ko akwai na uku labarai, ƙasas. To wannan waƙi'ar da ta faru ta auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Zainab, akwai wasu maganganu wanda sun zo a cikin littattafan tafsiri, wanda haƙƙin wannan littattafan shine a tsarkake wannan littattafan daga ambatansu. Al'allamatu Tahir ibn Ashur yayi wata magana mai kyau a ƙarƙashin tafsirin nan, tafsirin ayar. Yace ɗayan biyu ne, ko dai irin ƙawata zancen nan ne na ma'abota tarihi, ana so a baka labari abun ga yadda ya faru, amma sai abu a gefensa sai a yi ta mai kwaskwarima, a yi ta kwaskwarima, abun ya ta faɗaɗa, ya ta faɗaɗa, domin a kambama lamarin da sha'an. Alhalin asali madara abin sinadarin kawai kaza ne. Irin wannan tana faruwa da yawa. Sanadiyya a kambama abin sai kaga ana ta ƙare-ƙaren gishiri, ana ta ƙare-ƙaren gishiri. To akwai abubuwa da yawa da an ambata ba su dace da matsayi na annabta ba. Ba ta yadda za a yi a ce annabin Allah ne ya haka. Sannan abu na biyu, siyaƙin ƙissar babban shine babban dalili da yake raddin abin. Ba za mu iya ambatan su ba ana. Abu na biyu kuma ya ce sai kuma abin da gashi nan ana rawaitowa, amma inda za ka bi diddigi da ƙwaƙwafi, to babu sanadi da zai isar da kai har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zuwa ga Nana Zainab, ko zuwa ga Sayyidina Zaidu dan Haritha, Allah ya ƙara masa yadda. Dan haka kenan abin da ya tabbata a iya da'irar ba shi da yawa, kuma shine wanda malamai suka ambata, wanda zamu koro bayaninsa insha Allah ta'ala.
Za mu ga a ciki ya ce, amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Sayyidina Zaid dan Haritha ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa, ya ce, ya Rasulullah, ina so in rabu da Zainab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me yasa? Ya ce, ya Rasulullah, ni ina ganin kamar ta raina ni ko kamar ta nemi girman kai. Ya zo da wannan lafazin. To amma abin da dai riwaya take faɗa shine, idan irin abin da ka iya shiga tsakanin miji da mata na saɓani ya faru tsakaninsu, to tana tuna mai cewa ka tuna fa ni fa ba Quraishiya ce, kuma Hashimin dangi, kuma 'yar gidan gwaggwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Umaima bintu Abdul Muttalib. Kai kuma sunanka Zaid ibn Haritha, maula Rasulillah, bararren manzon Allah, wanda wai dafa asalinsa ma bawa ne aka yanta shi. Ta ne masa wannan bayani, kaga ai ba daɗi ko? Subhanallah. To kaga in akwai raini tsakanin ma'aurata, ai zama ba zai yi. Sai an samu haƙuri, haƙuri na ƙarshe. In aka samu haƙuri na ƙarshe, to amma dai zaman da ba zai ma'ana ba, ba za a ji daɗinsa ba. Da ya zo ba shi da wanda ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya kawo kukansa, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayinsa na annabin Allah wanda yake jagoransa sai ya ce, amsik alaika zawjak, in ne maka umarni ka koma ka riƙe iyalinka, wattaqillah, kuma ka ji tsoron Allah, ka riƙe iyalinka. Ma'ana karatun da kowane magidanci ya kamata ya sa a zuciyarsa. Ka sani wadda kake zaune da ita ba 100% ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamula minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa Asiya imra'atu Fir'aun wa Maryam ibnatu Imran, aw lafazin wa Khadija bintu Khuwailid. Yace maza da yawa sun cika, amma mata ba wanda suka cika cikin mata sai mutum uku, da Nana Asiya, da Nana Maryam, da Nana Khadija. Wannan cikakku ne, wannan cikakku ne. Dan haka tunda ba da cikakken mutum kake zaune ba, to me yasa kuma kake neman sai yayi maka ɗabi'u da ta'adu na cikakkun mutane? Kullum ka tashi ka lissafa ka ce baki yi kaza ba, baki yi kaza ba, baki yi kaza ba, baki yi kaza ba. Ba ka tunanin kuma a can ta yi kaza, can ta yi kaza. Dan haka ya ce masa, amsika alayka zawjak wattaqillah. Ma'ana kamar yana ce mai ka yi haƙuri, ka ci gaba da mu'ashararta, ka ci gaba da zama da ita zaman aure, kuma ka riƙe ta ƙarƙashin dokar Allah. Kada wannan ɓacin ran ya sa ka ce, ah, to tunda ni ma bata kula da dokar Allah ba a kaina, ni ma bari in karya dokar Allah, tunda ta mun kankara, ni ma bari in mata na itace, kamar yadda wancan ya ce, ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahlil jahilina. A'a, manzo Allah sallam ya ce mai wattaqillah. Mafi alkhairin karatun da za a gaya mun a gaya maka, sai dai galibin an gaya mana sai ran ya ɓaci, sai mu ji kamar wai an raina mu. In wani ya ce maka, wani ka ji tsoron Allah, me yasa ba za a ce maka ka ji tsoron Allah? Ita ce wasiyatullah lil awwalin wal akhirin, wasiyar Allah ga mutanen farko da na ƙarshe. Ana nufin ka lazimci umarninsa da hani, ka fasaita kanka, kada ɓacin rai fa ya kai ka ya baro. Kamar haka ake gaya ma. A gaba sai Allah ya ce, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Amma a ranka sai ka sakaya, ka ɓoye, sai baka bayyana abin da a nan gaba Allah kuma zai zo ya bayyana shi. Wannan jumlar an yi aqafinta ne akan wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah Aka gama maganar, sai aka ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Ko a nan gurin zamu ga sai aka yi amfani da siga ta fi'li mudari'i, aka ce wa tukhfi fi nafsika, kuma kake boyewa, sai ba a ce wa akhfaita fi nafsika ba, kuma ka ɓoye a zuciyarka. Haka ne? Malamai suka ce mafhumin wannan shine liyadulla ala takrar, dan ɓoye abin ya maimaitu, ya maimaitu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin sa na annabi, Allah ya tsinkayar da shi, ya sanar da shi cewa auren nan na Sayyidina Zaid da Nana Zainab ba zai karko ba, ƙarshe za su rabu. Kuma Allah ya tsinkayar da shi cewa idan sun rabu shi kuma Allah zai aura masa ita. Ba fa shine ba wani ne ya aura masa ita, a'a, Allah jalla wa ala daga saman bakwai ya aura masa ita. Wahayi ne, Allah ya riga ya sanar da shi. Wannan ba hukunci bane daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukunci ne daga Allah. To ya zai? Wa kana amrullahi maf'ula, lamarin Allah ya kasance abin zartawa. Baya neman shawara. Ba Allah baya neman shawarar wani ya kaza zai kasance, abin da ya ga dama yake, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. To ni da kai ya zamu ce wai sai abin da muke so Allah zai mana? To wannan ma'luma Allah jalla wa ala ya riga ya sanar da shi. To wannan matakin daga cikin dalilan da ya sa wasu daga cikin mufassirun bima fihim al'allama at-Tahir ibn Ashur yace ba siyaki bane na zargi. Yace ai asali wannan abin da ya ɓoye din ai ba abin zargi bane, domin baya cikin abin da aka yi masa umarni da ya isar da shi. Baya cikin balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Baya ciki. Domin menene maksudi, me fa'idar da za su samu idan ya zo ya tara su ya ce to ga yadda lamarin da sha'anin, ga abin da zai faru? Baya ciki. Kuma ƙarshe zuwa da yayi ƙarshe da aka aura masa na Zainab din ya tare da ita, wannan sai ya nuna ba wanda ya sabawa, bai yi taraddudi ba da hukuncin Allah ya zo. Da ya kasance mai bijirewa Allah, da wannan hukuncin ya zo sai ya fifita kada mutane su zarge shi, sai ya ce a'a, mutane za su yi surutu, za su ce ya auri 'yar abin nan yaransa, ni ba zan yi kaza ba. Sai bai yi haka ba, sai ya bayyana abin jihara. Don haka wannan baya cikin abin da aka yi mai umarni sai ya isar da shi. Wannan in ka so yana da nazir, shine ka koma kissan na Aisha radiyallahu anha. Annabi sallam ya bada labari yace Allah jalla wa ala ya nuna masa a mafarki ga mala'ika Jibril ya ɗauko ummuna Aisha radiyallahu anha a tufafi na alhariri ya kawo masa, yake ce masa ya Rasulullah, wannan matarka ce. Manzo sallam in ya tashi daga mafarki sai ya ce in dai wannan alkhairi ne Allah zai zartar da shi. Annabi sallam bai gaya wa sayyidina Abubakar ba, babanta, bai gaya mata ba. Har sai bayan wani lokaci bayan ya aure ta ma yake cewa gafa abin da ya faru kafin na aure ki Allah ya nuna mu. Kaga wannan ma sai ya nuna cewa baya daga cikin abin da aka ce me ya isar da shi. Kenan ashe abin da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi shi ma laisa ala martabatin wahida, shi ma ba me ba mataki ɗaya bane. Shi yasa ya kamata ka gane ba duk abin da ka karanta a littafi ba za ka zo ka tara mutane ka gaya musu. Akwai karatun da na kowa ne, akwai karatun da na khassa ne, akwai karatun da na khassatul khassa. Idan mai da'awa ya samu wannan fiqhun sai ya zauna lafiya. Akwai maganar da idan ka zo ka yi ta to sai ka buƙaci ka dawo fa kai fashin baki. In ba kai wasa ba a wurin fashin bakin nan kuma ka zo ka damalmala ka ɓata goma ɗaya ba ta gyaru. Allah ya kyauta. To shi ya sa ma At-Tahir ibn Ashur da dukkanin ƙarfi ya ƙoƙarin ya kore ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, wannan ba a mahallul hali take ba, ba hal bace. In an ce jumla ce haliya to anan sai ta zama tana bada ma'anar itab, tana bada ma'anar zargi cewa ka ɓoye. To ai aslan ai dama ba a ce ya faɗa ba, in ma ya faɗa ɗin me fa'idar ya faɗa? A'a, kawai wannan yana cikin Illa man irtada min rasulin. Ko alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Dan haka wannan ba abin zargi ba ne. An ce lokacin yayi. To tambaya a ƙarshe, malamai suka ce, me yasa Allah jalla wa ala, me yasa manzo sallam a cikin ayar ya ce wa Sayyidina Zaid, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, alhalin shi kuma Allah ya sanar da shi ba da jimawa ba za ta zo ta zama matarsa? Walil hadisi baqiyatun insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai. Allah kai mana rahma, kai mana gafara, kai mana gamdakatar, ka ji kan magabatanmu, ka sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu da ta iyalinmu da ta 'ya'yanmu. Allah maɗaukakin sarki, ka zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, a jihohinmu, a ƙananan hukumominmu, a gidaddajinmu, a unguwanninmu. Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ya nufe mu da sharri, Allah ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka mai da mu ga turbarka dukkanin komawa. Allah maɗaukakin sarki, kai mai afuwa ne, mai rangwame, kana son rangwame. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame. Ya Allah, kai mai afuwa ne, mai rangwame, Allah kai mana rangwame. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Asharu ala.